Masu kallon, barkamu da daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Dakta, kafin je hutun rabin lokaci muna magana akan research da kai ko kuma bahasi da kai na PhD, wanda cikin ikon Allah, Allah ya ba da sa'a aka buga shi. Dakta, a tunanin ka cewa me sirrin samun karɓar wannan littafi, wanda za mu sa masu kallo na ganin su ga wannan littafi da Dakta ya rubuta, wanda an buga shi a ƙasashen duniya, ana sai da shi a Saudiya, a Misira, har a nan gida Najeriya. Dakta, me kake tunanin cewa sirrin karɓar wannan littafi?
To wallahi sirri dai kawai ikon Allah ne, amma juhudul muqil ne da kuma kasancewar shi littafin kusan ni gaskiya na rakkaza akan ɓangaren maƙasidul juz'iyya. Mana kowace mas'ala a ɗauke ta a faɗi hikimomi da suka sa aka shar'anta. Kusan yawancin littattafan maƙasid dirasa nazariya ne, za a yi magana akan asalin yadda ilimin yake da kuma yadda yake tafiya.
Ba a shiganta a aikace wancan theory yawanci ake yi.
Yauwa, a aikace gaskiya tatbiƙa da yawanci theory ne. So gaskiya ni daga cikin abin da na so littafi na ya zama ya yi tamayyuzi daga ragowar littattafan maƙasid shine na ɗaɗɗauki masail sun fi 50. Kaga misali akwai manufofin sallah, manufofin zakka, manufofin neman shawara, manufofin hana daudanci, manufofin sallama, manufofin cinikayya, manufofin haɗin gwiwa, wanda insha Allah ina sa rai da irin wannan tafsilin na juz'iyya da ƙyar a samu littafin da ya bi wannan hanyar. Kusan gaskiya wannan yana daga cikin taufiƙin Allah wanda nake gode masa, wanda waɗanda suke kallon karatuttukanmu na maƙasidin shari'a shekaru 7 zuwa yanzu kusan yawancinsu daga wannan littafin suke, da kuma wasu buhuth da muka yi daga baya. Kusan yana daga ciki. An tafka muhawara da yawa a lokacin da ake yin munakashar, wanda daga cikin abubuwan da bana mantawa shine shi malamin da ya koyar ya min ishrafin, za a ga na kira shi da Sheikhul Maqasid, shi Muhammad Sa'ad Liubi, mashhuri ne a ilimin maqasid a mamlaka. Littafinsa kuma mashhuri ne, risala ce ta doktora da wasu buhuth kuma da ya yi shekaru 26 aka yi munakasharta, 14 15, 17 ma kenan. To malami ne gaskiya mashahuri. So da na zo ina rubutu sai na ɗauko ta'arifinsa da ya yi akan maƙasid, sai na cicciki ta'arifin ne kwandemin ɗinsa. Saboda haka da muka zo munakasha ransa ya ɓaci, ya nuna min cewa shine mushrifi, shine mushrifi.
Shi mushriki ne aka zo munakasha. To bai gani ba tun wajen duba.
Da aka zo munakashar duba risala lokacin kai da muke da ni da shi, ransa ya ɓaci, ya nuna min cewa kamar bai ji daɗi ba.
Ok, da kai da shi. Na'am.
Na nuna mai gaskiya amana ce ta ilimi, ba zan canza ba. Sosai ko. So da muka zo munakasha, munakishul awwal abokinsa ne, munakishul Thani kuma ɗalibinsa ne, shi ya mai ishrafi har ya zama doctor, har ya zama associate professor. Saboda haka shi na farkon sai yake yawan magana, aka yi ka saɓa wa malaminka. Ka kata na ka ta'arifin, saboda na ka ta'arifin malamin na ce yana da naƙasu. Na ce yana da naƙasu kuma na faɗa wujuhun naqs ɗin, na ce to ai ni a fahimta ta gaskiya amana ce ta ilimi kuma haka muka koya. Shi ma again munaqishu Thani ɗin da ya zo shi ma ya ƙara hawa kai akan lallai ya za a yi na saɓa wa malamin sa. Na ce wallahi haka ne. Saboda haka lokacin da a suka bani gyare-gyare na je na gyara, da na zo shi na biyun zai sa min hannu sai yake tambaya ta ya komai da komai na gyara. Na ce a'a gaskiya, na ce saboda wasu ka ce ra'ayi kankani, da haka ban gyara komai da komai ba. Saboda haka ya sa hannu na wuce. So wannan yana daga cikin abubuwa na adalci waɗanda na gani gaskiya a mutanen mamlaka. Wato wallahi 95, 95 wallahi haka suka bani maki.
Wannan bai sa an ce an haramta maka maki.
So kaga na saɓa wa mushrifin, munaƙishan guda biyu duka ba su ji daɗi ba, amma kuma da suka dawo suka wannan suka fito suka faɗi suka fito cewa suka bani makin su da aka haɗa su uku ya fito a 95. To kaga in a nan ne ko a wasu guraren ka saɓa wa munaƙishin ka kun sa ƙafa wando ɗaya da shi.
A ƙwarai da gaske ai.
Kuma daga cikin abin da zai baka mamaki, yanzu da na je mamlaka last year har a sha ya shirya min, duk da wannan abin da muka yi da shi.
Allahu akbar. Yanzu akwai alaƙa kenan tsakanin.
Har yanzu akwai alaƙa. To wallahi kaga wannan gaskiya yana daga cikin abubuwa na ban mamaki waɗanda gaskiya ba zan manta da su ba.
Masha Allah.
So karɓuwar littafi gaskiya ikon Allah subhanahu wa ta'ala ne, Bayan haka kuma da jajircewa da aka yi, aka tsaya aka yi karatu, aka tattara abubuwan guri guda.
Na'am, dakta, bayan an gama PhD ka tunkaro Najeriya ne ko kuma ka tsaya a mamlaka ka ci gaba da neman taro sisi?
A bayan na gama PhD na taho Najeriya. Na ɗan tsaya kaɗan, na yi watanni saboda wani yaro na da bai da lafiya aka masa aiki. Allah ya sanya kabarinsa, ya rasu shekarar da ta gabata. So na ɗan yi watanni da aka masa operation na muka dawo nan. So bayan na dawo nan, cikin falalar Allah Subhanahu wa Ta'ala, wata na 4 da dawowa aka ɗauke ni lecturer a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Mala, ita kanta jami'ar Ahmadu Bello wani gari ne mai zaman kanshi ko kuma wani duniya ne mai zaman kanshi. Dakta, za ka yi faɗa mana akan jami'a, shin ka shigo jami'a na farko?
To, wallahi dai abubuwa biyu ne. Abu na farko shine, farko na ɗan tsorata kasancewar ni duk karatuna da Larabci na yi. Aka zo kuma ina zuwa da wata ɗaya aka bani koyarwa da Turanci. To kaga za ka iya cewa challenge ne. Yawwa. To amma abin da sai akwai wani ɗalibi na da na haɗu da shi, sai ɗalibin yake ce min kakka damu. Ce wallahi akwai professors ma da duk in suna Turanci suna kuskure. Saboda haka kawai ka nemi taimakon Allah ka fara, insha Allahu ta'ala za ka iya kai ma nan yau da gobe. Saboda haka alhamdulillah haka na zo na zauna ina ɗan ƙoƙari, ɗan abin da na iya ina amfani da dictionary. Gashi yanzu ina koyar da aji na huɗu kenan a wannan shekarar. Na koyar da Islamic Law of Crimes shekara 2. Na kuma wannan kuma shekara ta biyu kenan ina koyar da Islamic Law of Contract. Har yanzu dai ba mu ƙware a Turancin ba, amma a haka muke. Wannan shine challenge na farko wanda kuma ina ba wa abokaina waɗanda suke iri na shawara da cewa kar su tsorata da irin wannan challenge ɗin. Challenge na biyu shine gaskiya kallon tsiraici. Kusan jami'ar ABU Zaria kaga ita ce jami'a wacce take mafi girma a arewacin Najeriya, a Najeriya ma duka. To gaskiya akwai challenge na shiga wanda muna fuskantar ƙalubale da yawa. To amma dai daga cikin ƙa'idojin da muka karanta a maƙasidin shari'a shine ash-shari'u ja'a li tahqiqil masalih aw takmiliha wa dar'il mafasidi aw taqliliha. Shari'a ta zo don ta tunkuɗa ɓarna dukanta ko ta karanta ta. To gaskiya daga cikin ƙoƙarin da nake shine ni idan na zo zan yi lecture, to nakan yi ƙoƙari maza da mata ba za su haɗu a guri guda ba. Har ɗaliban ma sun san haka.
Tun kan a zo ma za su
Eh, tun kafin a zo. Kuma namiji ma baya zama a bayan mace.
Na'am.
So wannan yana daga cikin abubuwan da gaskiya muke yi wanda muke ƙoƙartawa.
Masha Allah, masha
Kuma daga cikin falalar Allah Subhanahu wa Ta'ala hatta a addinance mun samu ci gaba. Yanzu ina da masallatai uku a ABU Zaria da nake koyarwa.
Masha Allah, ana karatuttuka.
Akwai Central Mosque wanda muke yin Akhdari, mun gama mun sa Izziya.
Na'am.
Akwai kuma masallacin Old Campus Kongo kenan, nan kuma muna yin littafin Risala.
Na'am.
To akwai wani masallaci kuma da a ƙarƙashin jagorancin mu Allah ya sa aka gina a cikin kwatas, shi ma muna yin karatu da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To gaskiya wannan yana daga cikin ci gaba wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara muka samu.
Na'am.
Amma gaskiya akwai challenges da yawa, akwai kuma abubuwa da yawa, musamman kasancewar mutum ya yi karatun addini kuma ya zo ya shiga cikin 'yan boko.
Na'am. Dakta, gashi ka tashi ka bar ga mahaifanka, wato jihar Kano, ka koma jihar Kaduna, Najeriya, kuma wani gari da ba garinka ba. Ya ka ji wannan environment ɗin kuma wannan yanayi misali?
Eh, wato idan ka ɗauko ba bayanin mutum daga farko, za ka fahimci cewa kusan yawanci ni ban rayu a mahaifata ba.
Na'am.
Saboda yanzu ka ga a shekaruna ina shekara ta 39.
Na'am.
To ka ga yanzu misali idan ka ɗauka na yi shekara 6 a Abdullahi Bayero, na yi shekara 3 a Legal, na yi shekaru 9 a Kano.
Na'am. Na'am.
Na yi shekaru 14 a Madina.
Na'am.
Ka ga idan ka tara zai baka 23.
Gaskiya ne.
Yanzu ina kusan shekara ta huɗu a Zaria. To kaga idan ka ɗebe nawa ya rage.
Masha Allah.
So shekarun dama da na yi a Zarewa gaba ɗayan sun an tattara su sai da gumin goshi za a iya tattarowa su iya kaiwa 12.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am, dakta, kowa yake bibiyan ka ya san cewa kana da gwagwarmaya na tafiye-tafiye da sauransu, musamman na daurat da kake zuwa ana gabatarwa da bita na ɗalibai da sauransu. Dakta, cikin waɗannan tafiye-tafiye ka je Sokoto, ka je Nijar, ka je ciki da waje duk ana ta yi. Kana iya tuna wani lokaci da aka ɗan samu ƙalubale wajen gabatar da wani daura ko wajen tafiya ko wajen dawowa da sauransu?
Ai rayuwa ba ta rasa ƙalubale da yawa.
Na'am. Na'am.
So daga cikin ƙalubalen da nake tunawa shine
Na'am.
tun a gida ma, a karatun da wani karatu da muke yi a ABU Zaria, mun zo muka yi magana akan illolin tura mace ta yi karatu a jami'a ba tare da
Haram.
kula da ita ba.
Na'am.
Wani lecturer ya tashi yana gumi ya ce min ai irin wannan karatun ba za a yi, ya za a yi irin wannan karatun a irin makaranta irin ABU Zaria ba zai yiwu ba.
To. Na'am.
Saboda haka ya yi ta maganganu, ya yi ta maganganu, ya ce kuma a tashi a tafi. Na ce ma yadda kai bayani mu ma sai ka bari mun yi namu bayani.
To. Eh.
So daga cikin ƙalubalen da nake tunawa shine kamar yadda za ka gani wani lokacin kana karatu sai ka ga wasu kwata-kwata ma kamar ma ba tare suke da kai ba.
Na'am.
Akwai gurin da muka je muna karatu, na ce a ɗan ƙara minti 3 mu ƙarasa wani waje saboda kafin a yi sallah.
Na'am.
Wani mutum ya zo ya ce ai ba za a taɓa ƙara waɗannan mintunan ba.
A'a.
Ya zo ya tuttuge speaker ya ce dole a tashi a je a yi sallah.
To. Inna lillahi wa inna
Kuma kaga sallah azahar ce tana da wajen awa 3.
Eh.
Ya tuttuge speaker ya ce dole dole a tashi.
To fa.
Haka dole dole aka tashi.
Na'am.
So ni abin da na fahimta shine wato duk mutumin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora shi akan jagorancin al'umma na karantarwa ko na malanta, to dole sai ya zama yana da faɗin zuciya.
Na'am. Mm. Na'am.
Idan ba ka da faɗin zuciya to gaskiyar lamari ba za ka iya yi ba.
Na'am.
Wannan shine in general abin da nake yi wa masu koyarwa nasiha da shi.
Na'am, dakta ma na'am.
Dole sai kana da faɗin zuciya. Wani zai maka fatawa ta rainin hankali, wani ma sai ya je ya yo fatawar a wani waje sannan ya zo ya maka ita.
Na'am. Na'am, dakta, malamai a ƙasashenmu su ne alƙalai, su ne malamai, su ne, su ne, su ne. Komai dai an aka ɗibo sai a zo a jibga wa malami. Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, dakta. Daga cikin abubuwa da ake kawo maka cases ko na sulhu ko kuma matsaloli na auratayya ko kuma matsaloli na 'yan uwantaka misali, wani matsala aka taɓa kawo maka wanda ya buga maka kai, dakta?
Akwai matsaloli wajen guda biyu waɗanda suka buga min kai.
Na'am.
Wata ya mace wacce ne mamakin zaka'in da take da shi.
Na'am.
Wallahi da ta bugo min sai da ta ban dariya kafin na wannan.
Wato kai fa basira, eh, na'am.
Wato auren kashe wuta ta yi.
La ilaha illallah.
Saboda haka tewa mijin dabara ta nuna mai soyayya da komai.
Eh.
Saboda haka ana tarewa ta lallaɓe shi suka sadu. Da suka sadu kawai ya fita sallar isha ta gudu gida.
A'a.
Yayyayyayyayi ta dawo ta kasa dawowa, shine ta bugo. To wai sai da ta je ta ƙara yin ta koma tsohon miji shine ta bugo take fatawa.
A wannan bai sake ta ba?
Ya sake ta dole a kul'i ta masa.
Okay, okay, okay.
Yayi yayi ta yi ta yi ya sake ta, wallahi ce yana son ta yaƙi sai ta mai kul'i.
La ilaha illallah. Yaƙi.
To shine bayan ta je ta yi aure kawai sai ta mun waya. Wai ita tana ganin kamar ta aikata ba daidai ba, ta biya shi kuɗinsa.
Mm.
Ne ta tunani ya akai Allah ya ba ta irin wannan dabara. Sai na ce to da kika tashi biyan shi kuɗin shi, kin biya shi sadaki ne da kayan lefe ko kin haɗa mai har da kuɗin abincin da aka ci a biki da kuɗin da ya biya na kuɗin mota 'yan uwa?
Eh.
Na ce saboda ni a fahimta ta ya kamata ki biya shi waɗannan.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Saboda na farko an yi biki an yi komai amma ko kwana ɗaya baki ba.
Na'am.
To wacce kuma ta fi ban mamaki ita kuma, ita kuma da ta tashi auren kashe wutar da ta tashi bata yadda sun tare ba.
Na'am.
Da aka ɗaura aure sai ta ce ɗan shigo ɗaki.
To.
Saboda haka da ya shigo ta lallaɓa shi suka sadu a gidansu.
Eh. Na'am. To fa.
To suna gama saduwa kuma ta ce kawai ita gaskiya a haƙura da auren nan, ta fasa.
Eh. Ta fasa. A'a. Subhanallah.
Bata tare ba, bata asarar kai kayanta gidan miji ba, bata komai ba.
Eh.
To Abu kuma mafi girma na challenges wanda shi kuma na gani, wanda ni gaskiya yanzu a fahimta ta iya ilimi na nake sake san aure, zan iya ce maka Malam Habib, kashi 93 na aure da ake a ƙasa Hausa yanzu ba don Allah ake ba.
Na'am.
Da haka ni nakan gaya wa shabab cewa in mutum ya samu matar da take son shi 40% ya aure ta, ba sai an je 50 ba.
Hawla wala quwwata. To. To.
Wallahi malam, da yawa idan aka zo rigima, aka kama rigima aure, na bincika zan ga kuɗi ne.
To.
Yanzu akwai wani da ya zo aka yi ta rigima, ya auri mace, kawai bayan kawai wata uku huɗu kawai sai ya zamanto aka fara rigima. Sai ya mun waya yake cewa ma abin nan a matarsa ce suke rikici da ita, suna samun matsaloli da ita.
Na'am.
Saboda haka yana so zai kai ta a mata ruƙiya.
A'a.
Sai na ce masa a'a. Ya mun bayanin zai kawo ta gidan zuma nan wajen mu a yi mata ruƙiya. Na ce mun bayanin me yake faruwa.
Na'am.
Sai ya mun bayani. Sai na ce ba ta buƙatar ruƙiya. Son ka ne kawai ba ta kaka wani ɓata kuɗinka.
Subhanallah. Eh.
Shikenan kawai na ce in zai yiwu ku zo wajena.
Na'am.
Shikenan a ƙarshe dai muka lallaɓa ta da ƙyar ta zo, da ta zo wajena na ce mijinki ya ce wai baki da lafiya za a miki ruƙiya. Ta ce a wallahi malam ba ni da wata buƙatar ruƙiya, ba na son shi ne kawai, ƙalau nake.
Lafiya na ƙalau. Inna lillahi wa inna ilaihi.
So aka yi ta rigima, aka yi ta rigima. Ƙarshe sai na kira shi sai na ce mai malam, wai mushkilar nan taku ba matsalar kuɗi a ciki? Sai ce wallahi malam da akwai.
To fa.
Ya ce min kaga da ina aiki ina ɗauka albashi 125,000. Saboda haka yanzu kuma albashi na ya koma 75,000.
Subhanallah.
Don haka da albashin ya canza na kai mata silif ɗin guda biyu. Ta gani ta ce ba matsala. Da mukan je mu sha askirim duk sati, yanzu kuma sau ɗaya muke zuwa mu sha. To wallahi malam ƙarshe dai ta raba ɗaki da shi.
A'a.
Saboda haka suka zo suka ce ai kawai ne wa yayan babanta waya, sai kawai sai suka ce ai baya son ƙyale-ƙyale. Sai na ce kai to an ce ba ka son ƙyale-ƙyale. Ya ce wallahi malam ba haka ba ne. Ya ce wallahi malam kaya na mata kaya kala 50.
Subhanallah.
Na mata takalma kala 10. Lokacin fa duka da tare wasu bai kai wata 6 ba.
A'a, wannan bayan auren ne magana.
Bayan auren ne. Saboda haka wani takalmi ta gani tana so, na ce ba zan sai mata ba. Shine ta tada bala'i.
Shi ne dalilin mushkilan.
I, ta tada bala'i shine suke cewa ba na son ƙyale-ƙyale. Ƙarshe na ce mai kawai malam ka fara neman aure. Ka ɗauka ba ka da aure kawai. Ka fara neman aure.
Subhanallah.
So bayan watanni kawai ya zo ya ce sun yi saki.
Gaskiya ne.
So yanzu akwai wani shi ma da ya zo ya sa ya ce shi ma wani mutum da ya ce babansa ya ce ya mun waya duk shawarar da na bashi akan matarsa ba matsala. Suna kwance da matar shi kawai ya ga tana yi wa saurayinta waya.
Hasbunallah.
So na ce ya hakaito min soyayyarsu, da ya hakaito min kawai na ce masa matsala biyu ce a auren.
Na'am.
Ka baza kuɗi sanda kake nema.
Subhanallah.
Yanzu da ta shigo ta ga ba haka ba ne. Sannan ka aure ta baka gama tantance son ba.
Hasbunallah.
Na ce in waɗannan abubuwan za su gyaru to auren ku zai iya gyaruwa.
Eh. Wai wai wai.
Shi ma dai ƙarshe bayan watanni ya mun waya sun rabu.
Haka Subhanallah.
So ala kulli hal gaskiya challenge mafi girma wanda muke fuskanta yanzu shine gaskiyar lamari mafiya yawancin auren da ake yanzu ba don Allah ake ba.
Subhanallah.
Wallahi malam. Ko wasu sun zo na musu sulhu ba a fi kwana 10 ba, wallahi shi ma matsalar hidimomin yau da kullum ce.
Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Ya yi ƙasa.
Na'am.
Saboda haka matar ta har iyayen shi tana zagi da sauransu.
Inna lillahi wa inna.
Ya an je gidansu step mother ɗinsa ce kawai a gidan. Da za su fito ya mun waya ya ce ta ce ba iskar da za ta je ta yi wa sallah.
Inna lillahi. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
Wallahi so Malam Habib gaskiyar lamari wannan yana daga cikin challenge wanda nake yawan tunanin ya za a yi mu gyara shi.
To Allah ya gyara mana Allah.
Mata sun koma son mai kuɗi, su kuma maza sun koma son farar mace.
To.
Saboda haka sai ya zamanto yanzu mata sun samu ci gaba da yawa, allura yanzu suke, an wuce bleaching. Yanzu akwai allurar da ake mace ta zama fara.
Inna lillahi wa inna ilaihi. A'a.
So yanzu mata da yawa da kake ganin su farare Malam Habib wallahi ba farare ba ne. So da an zauna an yi zube ban ƙwarya sai ga ba fara ba ne.
Subhanallah.
Shi yasa yanzu in mutum ya saki matarsa bayan kwana 1 ko 2 kar ka zarge shi, baka san abin da ya gani ba.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Dakta, Allah ya gyara mana. A dakta, a gurguje ana tunna mu cewa lokacin shirin ya zo ƙarshe. Dakta, matan ka nawa, ƴaƴan ka nawa?
To yanzu
Ko wannan siyasa ne ba a magana shi a TV ma.
A yanzu dai haka ina da kusan mata biyu, ina kuma da yara guda, ina da yara kuma guda huɗu rayayyu, biyu kuma sun rasu.
Na'am. Dakta, kusan ko matanka biyu? Dakta, matanka biyu ko kusan biyu?
Kusan mata na biyu.
To Dakta, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. A Dakta, a gurguje cikin sakan 30, ya kake so ka buɗe ido wata rana ka ga al'umma musulmi a duniya sun kasance ko kuma musamman a Najeriya?
Wallahi babban abin da nake fata shine mu gina rayuwar mu akan harkar gaskiya da gaskiya.
Na'am.
Za ga yanzu gaskiya mafiya yawancin mu azzalumai ne.
Allah musta'an.
Yauwa, ɗaiɗai ne wanda in bai samu dama ba ba zai yi zalunci ba.
Dama, na'am.
To wannan dai shine nake fata.
Allah musta'an.
Gaskiyar lamari akwai alama tashin alƙiyama ya ƙarato na yadda dukiya son duniya zai yawaita.
Na'am. Na'am.
To son duniya ya yawaita, wannan kuma yana daga cikin dalilan da ya sa yanzu ɗaiɗai gidan da babu rikicin aure.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sai dai a samu tafawut na wani gidan ya fi na wani gidan.
Dakta, a gurguje akwai wani project da ka sa a gaba yanzu, misali kana so Allah subhanahu wa ta'ala ya baka iko ka cin mishi kafin ka koma gare shi?
Amma ɗaiɗai ne.
Wani abu da kake so ka yi misali?
Wala akwai project da yawa. Project ɗin da nake da su gaskiya ba su wuce akwai littattafai da yawa na Larabci waɗanda nake so su koma da Hausa.
Allahu Akbar.
Saboda ni yawanci yanzu in ba tarƙiya ko neman wani abu yawanci na fi rakkaza a kan yin rubutu da Hausa.
Na'am.
Alhamdulillah yanzu muna da littafin Akhdari yana nan a rubuce.
Na'am.
Akwai kuma littattafan da mun kammala sharhinsu da Hausa.
Allahu Akbar.
Muna da Umdatul Ahkam complete darasi 60 kuma za ta zama littafi ita ma.
Masha Allah.
Muna da Riyadus Salihin complete darasi 84.
Masha Allah.
Muna da littafin Ishmawi complete darasi 15. Muna da Arba'una Hadith, wasu an rubuta wasu kuma an fara, amma kamar Arba'una Hadith an kamar Akhdari an gama shi gaba ɗaya.
Duk wani a rubuce su? Na'am. Alhamdulillah.
Akwai Izziya, akwai kuma Risala wanda duk su ma suna hanya.
Masha Allah.
To gaskiya wannan su ne manyan project ɗina.
Masha Allah.
Akwai kuma ilimummuka guda huɗu waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu haske a kansu. Gaskiya muna ƙoƙarin karantar da su saboda ƙarancinsu a cikin al'umma.
Eh, saboda ya yaɗu su yaɗu ƙwarai.
Usulul fiqh, qawaidul fiqhiyya, ilimin rabon gado, sai kuma ilimin maƙasid shari'a.
Na'am, masha Allah.
Muna yawancin daura ɗin da nake na kan fi rakkazawa a kansu saboda ilimummuka ne waɗanda ana buƙatar su kuma suna da ƙaranci a cikin al'umma.
Akan waɗannan fannonin. Dakta, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya.
Allah ya ba mu dacewa.
Masu kallo kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Masu iya magana suna cewa laifin daɗi ƙarewa. Majin tattauna da muka yi da Dr. Jamil Zarewa, mun ji irin gwagwarmaya da Dakta ya yi da kuma abubuwan da yake fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da nufi, kuma Allah ya yi da nufin ku. Allah ya saka ma wannan tasha mai albarka, ya saka mata alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. A madadin abokan aiki na suka taya ni gabatar da wannan shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.